Amma fa wannan fa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati. Shajara din sai Allah ya kawo ta da alif da lamun saboda ma'rifa, iz yubayyi'unaka tahta shajarati. To wannan alif da lamun din yana gwada maka bishiya ce sananniya gurin Allah, sananniya gurin mala'iku, sananniya gurin sahabbai, kuma litta'azimi aka kawo wannan ma'rifa, litta'azimi, saboda a gwada girman bishiyan. Amma wannan dan zina ya fito ya ce Allah ya tsine wa wannan bishiya. Allah to dan Allah ku kwatanta me ta masa haka kurum. Ku lura, bishiyar ba wani abu ta masa ba, saboda me? Manzo Allah ya tsaya ƙarƙashin ta. Shine su ma muna jira yan izalan su ƙara fitowa su ba shi goyon baya akai. Muna sauraron ku. Bishiya haka kawai, bishiya me ta? Yanzu bishiyar ma akwai ta, akwai ta, akwai wanda yake zuwa wajen bishiya, akwai wanda ya ganta. To me ya laifin bishiyan ya zage ta? Saboda manzon Allah da sahabbai sun tsaya a ƙarƙashin ta. Wai da ina kallon sa sai yana cewa, "Kai malam, me hukuncin zagin bishiya? Kai malam, me hukuncin?" Saboda kun gane yana tsoro ai, ta yanda idan an zo an yi ram da shi sai ya ce, "A ga almajirai na, wane ma ya ce tsinanniya ne, wane ma ya ce," sai ya tattaro sai a kama su dukansu. Kun gane bayanin? Kun gane bayanin? To sai ya zamana a gurin sai ya ce, "Kai me?" Sai ya tambayi wani, "Me hukuncin zagin bishiya?" Wancan din sai gyalgyale da dariya, ce, "Ah, dariya kake yi? Dariya kake? Abin dariya ne wannan?"
Ku malamai ne.
Ku bayar da amsa, ku malamai. Ku gane ya tsorata. To billahi alladhi la ilaha illa huwa, idan ka san in dai jaki, ku lura da kyau, ku lura da kyau yan uwa, ku lura, jaki ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wai na shi Abdurrazzaq Kusa yana cewa khiyarul hayyi ummatuhu, khiyarul hayyi, mafi albarkan zababbun mutane, ummatuhu, al'umman manzan Allah, wa khairul bagali dulduluhu, mafi albarkan alfadarai dulduluhu, shine duldulu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba wannan jakin, shugaban munafikai Ubay bin Abdullah bin Ubay bin Salulin ya zo yana haka, yana sa rawaninsa, alhamdulillah, yana sa rawaninsa yana haka, an ga jakin sai yana toshewa. Sai wani sahabi ya ce masa, larihu natni himari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam adiyabu minka, kamshin kashin jakin manzan Allah ya fi ka kanshi, ya fi zuriyar ka kanshi. To dan Allah, kuna ganin sahabbai da suke girmama kashin jakin annabi, ku lura da kyau, ba jaki ba, kashin jakin annabi, su girmama shi, su zagi munafiki a kai. Kuna ganin wannan dan la'ananniyan yana nan ya zagi shajaratu, ya zagi wannan ashajara din da sahabbai suka yi mubaya'a a kansa, dan girman Allah za su ƙyale shi? Wallahi yayi numfashin ƙarshe. To wannan ma muna gaya wa yan izala, ku fito ku gaya mana. To misali yan ɗariƙa sun fito sun yi wani magana akan bishiya ne, meye na bishiyar haka kawai? In dai ba tana da ala ga bishiyo akwai a Dutsen Tanshi, ya isa ya irga bishiyoyin da suke Dutsen Tanshi a ƙofar duk bishiyoyin ƙofar gidansa. Mai in sha'awan zagin bishiyan yake, zagi na ƙofar gidansa, ya zagi na Dutsen Tanshi. Amma menene zagin bishiyar da manzon Allah da shi da sahabbai suka tsaya suka yi mubaya'a wa annabi a ƙarƙashin ta, wanda har Allah ya faɗi bishiyar?
Kuma aka rakalla, wallahi na fahimta asalin shi kawai.
Shaƙi ne, shaƙi ne, shaƙi ne. To amma abin da zai baku mamaki, izalan sun yi shiru. Yanzu ka zo ka yi magana su ce, a ai bishiya ne, bishiya kuma ba komai ba ne a musulunci. Eh, bishiya bishiya ce, amma bishiyar da annabi ya tsaya a ƙarƙashin ta sunanta sahabiyar bishiya radiyallahu anhu. Kamar yadda dutsen ka ce bishiya ba komai ba ne, ai ga Uhudu. Uhudu ai dutse ne, amma manzo Allah ya ce jabal Uhudin yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutsen Uhud yana son mu, muna son shi. Ta kama in annabi ya zo shigewa, manzo Allah ya ce inni la'arifu hajaran kana yusallimu alayya bi Makka, wannan a Makka ne. In dutse ya zo shigewa, manzo Allah sai ya ji dutse yana cewa assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya rasulullah. Dutse kuma ƙasa yake da bishiya ko a wajen daraja, saboda ita bishiya tana numuwi, tana iya girma, tana da abubuwa rassa da take fitarwa. Sabanin dutse, shi yana daga cikin jamadatu ne. To jamadatu ma jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. To kuna ganin sannan bishiyoyi fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne ba wajen mutane ba fa kawai, da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da bishiyoyi duka suna cikin al'umman manzon Allah. Sannan bishiyar nan, ka lura da cikin Alqur'ani, wa in min shay'in Wa in min shay'in, ba wani abu da ka sani, duk kankantansa, duk girmansa, illa yusabbihu bihamdi, face yana yi wa Allah tasbihi. Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbiha, ku ne ba ku fahimtar tasbihin. Ashe bishiyar nan da manzo Allah ya tsaya ƙarƙashin ta tana yin tasbihi ko ba ta yin tasbihi? In za a samu kafirai, ka kaddara za a samu kafirai a cikin bishiya, dan babu kawai ana samun kafirai ne cikin aljanu da mutane. Ka kaddara za a samu kafirai a cikin bishiyoyi, wannan bishiyar ita musulma ce saboda manzo Allah ya tsaya a kasanta. Kun ga tana tasbihi. Haka kurum ka zo ka zage ta ba dan komai ba, wai saboda manzo Allah ya tsaya a tsakiyarta, ya tsaya a ƙarshen kashinta. To yanzu wannan sai an ce maka shi arne ne, sai an ce maka maƙiyin manzo Allah ne. Kai ka san tataccen maƙiyin manzo Allah ne, tataccen maƙiyin manzo Allah ne. Bari ku ga, ku lura da wani abu dan Allah yan uwa. Yanzu idan kana da wata, wa bil misali yattadihul maqal, in ji Larabawa, idan kana da wata budurwa, to wannan budurwan zaka ga wato abin da duk ya raɓe ta, in dai kana son ta, sai kaga kana son wannan abin. Duk munin abin sai kaga abin ya maka kyau. Ai na Majnunu Laila ne ya ce uhibbu bi hubbi hasudana hatta hababtu bi hubbi hasudal kilabi. Lelarsa ta yi kalan baki baki, Balarabi ya ce, amma ta yi kalan baki baki. Ya ce saboda ta yi baki baki sai na ji ina son baƙaƙen mutane. Ya ce kai hatta hababtu bi hubbi hasudal kilabi, sai da na so baƙaƙen karnuka saboda lela ta yi kalan baki baki. Ku duba kawai, wai bakin ya ɗan yi kama da na lela. Aka zo aka same shi, aka ce masa, kai ya kake zuwa gidan su Lela ka je kana tsayuwa kana ta sumbantan ginin gidan su Lela kana sumbanta, me ya faru? Ya ce amurru ala diyari diyari Laila uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbu diyari shagabna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Yace ina shigewa gidan su Laila ne, idan na zo shigewa kaman garin gidan nan ne, sai ya sa bakinsa sai ya ta suɗa garin gidan yana sumbantan garin gidan. Mutane suka ce ya zaka dinga sumbantan garu? Ya ce wa ma hubbu diyari shagab na kalbi, ba san garin katangan gidan ba ne yasa nake sumbantan katangan gidan, walakin hubbu man sakana diyara, san wanda yake zaune a cikin katangan ne yasa nake sumbantan cikin katangan. Kun fahimta? To idan ka zo ka kalli wannan shajara mai girma, ka yi ka zage ta, ka zage ta ne saboda wanda yake ƙarƙashin ta, ko ba haka ba ne? Saboda in ba wanda yake ƙarƙashin ta ba, ai ba za ka zage bishiyan ba, ko ba gaskiya ba? Ka zagi bishiyan ne. Haka kuma wanda ya bi bishiyan, ya yabi bishiyan ne saboda wa? Saboda manzon Allah ya tsaya a ƙarƙashin ta. Zatanku Ka'aba fa duk girman ta nan da kuke gani a mazaunin ta na ɗakin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma adiya baki wa ma adiya bari haki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la nafsu ko almu'min ne ko kama au kama qala mimma hadha ma'anahu akramu inda Allah minki. Manzo Allah ya ce ina ya ce ku ji mamakin tsarkin Ka'aba da kamshin ɗakin Ka'aba, amma manzo Allah ya ce ran mumini ɗaya yafi ɗakin Ka'aba a gurin Allah. To Ka'aban nan fa da muke zuwa muke ziyartar ta da su Hajarul Aswad ɗin nan, hatta Sayyidina Umaru yake li Hajarul Aswad, al Hajarul Aswad fa Sayyidina Umaru ya ce wallahi da ba dan na ga Annabi Muhammad ya sumbance ka ba, da ba zan sumbance ka ba. Haka da wata kima je na kimar ka kawai Annabi ya taba ka. To haka Ka'aba a wajen mu kiman mu Allah ya ce ayi, kuma manzon Allah mun ga yayi, da Annabi bai ba, ba ruwan mu da Ka'aba. Da ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama ta, Allah ya girmama ta da Annabi Muhammadu da annabawan Allah irin sa Annabi Ibrahim ba, to da zaka samu ba ta da wata kima, daidai take da wannan ɗakunan namu. An gane? To amma abin da ya jawo mata girma na farko, Allah ya ce Baitullahi, sannan sai kuma Allah ya sa ramzin annabawa suna zuwa gurin, ya mai da ita Ka'abatul Anbiya'i, da annabawa nan suke fuskanta, sai samu ma muke girmama Ka'aba. Ashe girman Ka'aba, mun gano girman Ka'aba ne ta ta'allukinta da annabawan Allah, ba haka ba ne? To wannan bishiyar da wannan mutumin ya zaga, ya zage ta ne saboda yana son ya zagi Annabi, amma kasadin sai zagi manzo Allah ne. Amma ba haka ba, me hikiman zagin bishiyoyi? Ga iya bishiyoyi a Bauchi, in ka ga dama ka zagi bishiyan kanya, ka zagi bishiyan mangoro, ka zagi bishiyan aiba, ka zagi bishiyan bishiyoyi ga su nan, ba haka ba ne? To yanzu kuna ganin wannan yadda muka je umara kwanan nan, muka ji irin sirijiyan garas ɗin nan wanda shubra yake cewa salamun ala menene garsi wa biri arisi. Kuna ganin wannan zai je gurin? Ai su suna kallon wannan abun a mazahir ne kawai na shirka. Kun fahimta? Suna kallon su a mazahir ne na shirka. To da haka yan uwa, ta bayyana mana waɗannan mutane tatattun makiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe mu muna kira zuwa ga gwamnatin Bauchi, Muna daɗa faɗa, muna daɗa jaddadawa. Kun ga wannan abin da ake faɗa, gwamnati, in gwamnati ta ɗauka da wasa ma ta daina, don mu alamu yana gwada mana yadda wannan mutumin ya fara fitowa yana wannan abin. Duk yanda aka yi akwai ɗaga kafa da gwamnati ta yi mai, saboda mun san akwai shugabannin izalan suna nan baƙaƙen miyagu da suka dinga bi ta sama suna ta yi wa gwamnati waya da suna yi wa jami'an tsaro waya, suna nuna wannan ba wata matsala.